Har yanzu jama'a na ci gaba da jinjina mai martaba Sarkin Kano a bisa yadda ya fito ya gaya matar Bola Ahmed Tinubu gaskiyar lamari akan matsanancin rayuwar da mutane ke ciki. Kamar Shagani ya ce mata, ki je ki gaya wa mai gidanki cewa 'yan Najeriya suna fama da matsananciyar yunwa. Wanda ba sani ba, matar shugaban kasa ta shigo garin Kano domin ta buɗe faculty a Maryam Abacha. Wanda daga nan ta shigo fadar mai martaba Sarkin Kano domin ta kwashi gaisuwa ta kawo masa ziyara. Bai wata ƙasa a gwiwa ba sai da ya gaya mata matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki. Ya ce akwai hanyoyi da yawa da za a tura mar sako, amma fa yanzu wannan kamar ta fi sauƙi tunda kullum suna kwana tare. Mai martaba ya ƙara da cewa maganar gaskiya ya san da cewa matsalolin da ake fama da su a Najeriya wasu sun samo asali ne tun daga lokacin shugaban ƙasa da ya sauka. Ne buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara ƙaimi wajen ganin cewa an kawar da matsalar rashin tsaro a Najeriya baki ɗaya. Nan ƙara da cewa masarautar Kano na ci gaba da karfar ƙorafi daga wajen mutanen Arewa ta yadda aka ce wani ɓangare na CBN da kuma FAAN na shirin komawa Lagos daga Abuja. Ƙara da cewa mutanen gari suna buƙatar gwamnatin Najeriya ta fito fa ta fa wanke kanta akan wannan abin da ke faruwa. Ƙarshe dai matar shugaban ƙasa ta yi alƙawari da cewa ta miƙa sakonta zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, sannan ta tafi tana murna. Amma fa akwai wani ƙalubale ko in ce surutu da ke yawo. Duba da cewa al'adar Kano da kuma al'adar masarautar Kano, duk bakan da ya shigo masarauta da yaren Hausa za a masa magana. Matar Bola Ahmed Tinubu ba ta jin Hausa, amma da yaren Hausa aka mata magana, sannan aka samu wani mata tafinta. Wasu mutane suna ta yawo da cewa kamar an zage ta ko kuma an wulaƙanta ta yadda aka mata magana da Hausa. To duk wannan abin bai da alaƙa, abu ne da aka saba yin shekara da shekaru a al'adar garin Kano da kuma masarautar Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.